خليل الإله وخير البشر هنا.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan guntun bidiyon na tsaya na yi shi ne ba don komai ba sai don bawa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya, tare da ƙoƙarin tankaɗe bid'a da kuma bice wutar ita bid'a ɗin. Ina zaune wani ɗan uwa ya turo min da audio na wani malami wanda ya yi fice dama wajen kwashe-kwashe da kawo wa mutane abin da baya da asali a addini da sunan wato ainihin addini ɗin. Kamar yadda zan yi wa ‘yan uwa playing audio ɗinsa a ji ɗaya daga cikin bid'o'insa da kuma gaɓar da za ta baka mamaki ta yanda ya ɗauki duk wanda bai aiki da wannan bid'ar ba, ko wanda in ta zo masa zai yi inkarinta, don ya san ɗin lallai aminal mu'minina rijal, a cikin muminai akwai mazaje da suke bawa addinin kariya. Ya san cewa irin waɗannan za su yi inkarinta kuma su yi ƙoƙarin yin raddi, sai ya nuna duk wanda ya hakan ba shi da hankali, baya da nutsuwa. Wanda kuma a haƙiƙanin gaskiya abin da yake shine daidai, shine ɗan bid'a da wanda yake mushriki su ne marasa hankali, su ne waɗanda ba su da nutsuwa. Shi yasa da yawa Allah Maɗaukakin Sarki idan ya ja kunnen mutane sai ya kaji ya ce a la'allakum ta'qilun, sai kaji ya ce liqaumi yatadhakkarun, sai kaji yana cewa afala taqilun. Yana magana da duk wanda ya fanɗare wa Ƙur'ani, ya fanɗare wa koyarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne ake tuhumar hankalinsu, ba waɗanda suka tsaya akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma suke ƙoƙarin ba ta kariya ba. Kada in cika magana, kafin mu je ga wani abu bari mu ji me yake cewa shi wannan wato ainihin malami na bid'a.
Sako ne nake so kowa ya ɗauka ya gabatar da shi da duk wanda zai iya gayawa, shine Allahumma muqallibal qulubi sabbit qulubana ala dinika. Allahumma muqallibal qulubi sabbit qulubana ala dinika. Allahumma muqallibal qulubi sabbit qulubana ala dinika.
A wannan addu'a da ike Allahumma muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik, addu'a ce mai kyau wanda an rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi, kuma wato ainihin abu ne da duk mumini ya kamata a koyaushe ya dinga yin irin wannan addu'a ɗin, don kuwa Allah yana jujjuya zukata. Amma ba wannan ne gaɓar da matsalar take tasowa ba. Ko da Ƙur'ani da ike afdalu zikiri, ka ɗauko shi ka ba shi wani adadi, ka yi masa wani lokaci, ka ba shi wata falala da ba su tabbata ba a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to aikinka zai zama wato ainihin bid'a ne. Misali, kamar yanda malaman bid'a, kamar yanda wani daga cikin malaman mu yake cewa dillalan sharri suke raba wa mutane wasu adadi na wato ainihin na salloli. A ce sallah ce ga ta nan za a yi ta a dare kaza, raka'a biyu, ƙul huwallahu ƙafa 1000 kaza, a karanta kaza, a karanta kaza. Kaga asali sallah abu ne mashru', abu ne mashru'. A Ƙur'ani cike ike da cewa ayi sallah, hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin, fasta'inu bis sabri was sala, wasta'inu bis sabri was sala. Magana wa aqimus salata, sallah abu ne mashru', amma da take mashru' kayi ta kaifiyar ta yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, ko ka ƙirƙiro wata ƙirƙirar ka a ciki, Sai ya zama in ka ƙirƙiro wata ƙirƙira kamar yadda suke wannan ƙirƙire-ƙirƙiren, ya zama biɗa. Ko kuma a zo a ce ka karanta ƙul huwallahu ƙafa 1000 kaza yana maganin kaza, wanda ma anzalallahu biha min sultan, wannan shi ma ya zama biɗa. Saboda haka wannan bidiyon kar mai sauraro na ya mai da kai akan addu'ar, a'a, ka mai da kai akan kaifiya da adadi da guri da aka yi wa wato ainihin addu'ar. Sai ci gaba da cewa
71, salati 10.
Kaji, za a yi ta ne 71, za kuma a yi salati 10. Shi wannan ɗan bida'a ɗin ba mu san ba wane salati yake nufi, salatul Ibrahimiyya ko salatul fatihi ko nariya ko kaza kaza. Kaga yayi dungu a nan ma. A cikin bid'ar ma kuma yayi ha'inci a cikin bid'ar. Kada ice salatul Ibrahimiyya ne, duk salate-salatensu na ƙire da ƙage da suka ƙaga wanda ba na Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, ya zama bai samu kafa ta shiga cikin bid'ar tasu ba ma. So yake yi wato ainihin ya bar ƙofar a haka, wanda yayi Ibrahimiyya ya shiga, wanda yayi na bid'ar tasu duhu akan duhu shi ma duk ya shiga. A kun ji shi.
Wanda ya ga iya yau zai yi, ya ishe shi.
Kaji, wanda ya ga iya yau zai yi ya ishe shi. To yau ɗin ma ba a gaya mana ba wacce yau ce.
Wanda ya ga zai ci gaba da yi kullum 71 salati 10 har zuwa ƙarshen wata.
Kullum 75 salati 10 har zuwa ƙarshen wata.
Ƙofa a buɗe take, je yi.
Ƙofa a buɗe take, je yayi. Tambayar a nan, waye ya buɗe ƙofar? Waye ya bayar da wannan adadin? Waye ya ɗauko wannan zikirin ya kawo shi cikin wannan wato ainihin wata ɗin, duk da watan shi ma ba a faɗa ba? Amma tunda muna cikin watan azumi aka sake shi, to muna ƙaddara cewa yana nufin a watan azumi ne. In ma ba watan azumi ba ne, ko ma wane wata ne, waye ya ɗau wannan zikirin ya bashi adadi ya yi masa guri a cikin wato ainihin wani wata, sannan kuma yake buɗe ƙofa idan an ga dama a malamai na bid'a, ku ji tsoron Allah. Addinin Musulunci ba addinin iyayen wani ba ne ba, addini ne na Allah, kuma ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya turo shi ya yi bayanin yaya za a yi wannan addinin. Ku daina ɗauko son zuciya da maganganu na ɓata kuna zubowa a cikin addini, kuna rikitar da mutane. Yanzu wannan ya sunansa, a wata da muke ciki, ga ibadoji nan birjik da suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qiyamul laili a cikin watan Ramadana, annabi yayi tarawih ko tahajjud, sahabbansa sun yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai buɗe baki yana da addu'a a bar karɓawa dab da buɗe bakinsa. A wani hadisin annabi ice ba a juyar da addu'ar mutum uku, a ciki ya faɗi mai azumi. Ga karatun Ƙur'ani, Jibril yana zuwa wa annabi su yi muraji'ar Ƙur'ani kullum dare. Ibadoji ga su nan da suka tabbata, amma ba za ku karantar da mutane su ba, sai ku riƙa ƙirƙiro bid'o'i kuna wato ainihin ɓatar da mutane, kamar yadda wato ainihin ɗaya daga cikin malamai yake ce muku dillalan sheɗan. To lallai kun zama dillalan sheɗan ɗin, ku kuke tara masa mabiya. To a inda rigimar take, ƙarin rigimar sai ya haukata duk wanda ya ƙi yadda da wannan bid'ar tasa da ya ƙirƙira.
Wannan shi ne, kuma ka sanar da duk wanda zaka gaya wa mai hankali wanda zai yadda ya yi.
Kaji, ka sanar da duk wanda zaka gaya wa mai hankali wanda zai yarda ya yi. Kenan a wajensa mai hankali shine wanda zai yarda ya yi wannan bid'ar tasa. To mu kuma mun sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, wanda hadisan da su ne malamai suke hujja cewa Allah baya karɓar wani aiki sai ya haɗa abubuwa guda biyu. Sai ya haɗa abu na farko al-ikhlas, sai ya haɗa abu na biyu al-mutaba'a. Al-ikhlas i zama wannan aikin an yi shi ne dan Allah, dan ku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyya, A wata ruwayar, innamal a'malu binniyat. Sani dai kaɗai Allah yana karɓar ayyuka ne ko ya ƙi karɓa gwargwadon niyyar wato ainihin wanda ya yi aikin ɗin. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahuddin. Ba umarci bayi ba sai kaɗai su bauta wa Allah shi kaɗai suna masu tsantsanta ibada a gare shi. Aikin da aka yi dan Allah ba dan wata manufa ta duniya ba shine wanda Allah zai karɓa. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga wani yayi yaƙi saboda ya nuna jarumta, wani yayi dan ƙabilarsa, wani dan kaza, wani dan kaza. Wane ne yayi yaƙi saboda Allah a ciki? Annabi ya ce man qatala litakuna kalimatullahi hiyal ulya. Wanda yayi yaƙi kaɗai manufarsa shine addinin Allah ya nasara, dan Allah kaɗai yayi, wannan shi ake karɓar aikinsa. Sai hadisi a wanda yake nuna sai an yi aikin yanda Annabi ya koyar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man amila amalan laisa alaihi amruna fa huwa raddun. Man, duk kowane ne, amila ya aikata, amalan wani aiki, laisa alaihi amruna, wanda bai samu umarninmu ba da mu muka ce yayi wannan aikin. To yanzu abin da muke tambayar wannan malami da ire-irensa 'yan bid'a, wannan maganar da yake faɗa har yake cewa a gaya wa masu hankali wanda za su yadda su, wanda ba za su yadda ba suka zama marasa hankali a gwargwadon maganarsa, abin da take nunawa, a ina ne aka samo umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam a yi wannan zikirin a cikin wannan wata da wannan adadin, kuma ƙofa a buɗe take, ko ka yi rana da aka baka ko kuma kai ta yi har ƙarshen wata, a ina? Idan babu, Annabi ya ce wanda ya aikata wani aiki laisa alaihi amruna, wanda babu umarninmu a kai, ba mu muka ce a yi ba, fa huwa raddun, abu ne da za a juyar da shi, ba za a karɓa ba. A wata ruwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. To shikenan, idan suka kasa kawo mana inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarnin a wannan aikin, to sai mu dumfare su da wannan hadisi ɗin. Annabi ya ce man, duk wanda kowaye, ahdatha ya farar ya ƙirƙira, fi amrina a cikin lamarinmu na addinin Musulunci, haza wannan addinin da muke rayuwa a cikinsa, ma laisa minhu abin da baya cikinsa. To menene, ya za ka yi ka gane baya cikinsa? Sai ka koma ka ga wai menene Musulunci ne. Imamul Barbahari a farkon littafinsa Sharhu Sunna yake cewa al-islamu huwa sunna was sunnatu hiya al-islam. Ice sunnar Manzon Allah, koyarwar Manzon Allah ita ce sunna. Ice kuma wato ainihin koyarwar Manzon Allah kuma ita ce musulunci. Koyarwar Manzon Allah ita ce musulunci, musulunci kuma shine koyarwar Manzon Allah. Wannan shine abin da wato ainihin aka turo mana. Ati'u Allah wa ati'ur rasula, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa Manzon Allah da'a. To kai wa Allah da'a shine ka yi wa Qur'ani da'a. Aka tambayi Aisha radiyallahu anha menene ɗabi'un Manzon Allah, tace khuluquhul Qur'an. Ɗabi'un Manzon Allah ai Qur'ani ne. In kana neman ɗabi'un Manzon Allah kawai ka karanta Qur'ani. Su kansu ya sunansu matan Manzon Allah aka ce da su ma yutila fi buyuti kunna min ayatillahi wal hikma, ce musu aka yi su yi riƙo da abin da wato ainihin aka ke karantawa a gidajensu na ayoyin Ƙur'ani da kuma alhikima, shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wani waje Allah ya ce in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Idan kuka yi saɓani a cikin wani abu, to ku mayar da shi ga Allah, Ƙur'anin Allah, ku mayar da shi ga Manzon Allah, sunnar Manzon Allah. To man ahdasa fi amrina hadha, wanda ya ƙirƙiro wani abu a cikin wannan lamarin namu na addinin Musulunci, ma laysa minhu, Abin da baya cikinsa shine abin da babu shi a cikin Qur'ani, babu shi a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce fa huwa raddun, wannan abin abin juyarwa ne, a yi watsi da shi, kar a karɓe shi, ka Allah ba zai karɓa ba, sannan mu ma kuma kar mu karɓe shi, mumine mu ce za mu yi aiki da shi. To wannan ya nuna idan ka zo da bid'a, muminai ba sa karɓa. Idan ka zo da bid'a, masu bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sa karɓa. To idan ka ce in ka zo da bid'a duk wanda bai karɓa ba ba shi da hankali, to ka tattara duk mabiya Qur'ani da sunnar Manzon Allah kenan, ka haukata su, wal iyadhu billah. Ban san me zaka faɗa ba dangane da kuma sahabban Annabi da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da musulmin da aka Allah ya halicce su suka rayu suka bar duniya kafin a haife ka. Ban sani ba ko me matsayinsu a gurinka. Idan mahaukata ne, to mu ma muna roƙon Allah ya tashe mu da mahaukata. Idan kuma masu hankali ne a wajenka, to mu mun bi hanyar su, mun bar muku hanyar ku ta mahaukata masu ƙirƙira ƙirƙire-ƙirƙire a cikin addinin Allah, su ƙi riƙo da abin da manzon Allah ya wato ainihin zo da shi na gaskiya, su ringa fanɗarewa sunna. Mu ƙara sauraron abin da yake cewa.
Da duk wanda zaka gaya wa mai hankali wanda zai yadda yi shikenan. Allahumma muqallibal qulubi sabbir qulubana ala dinika. Allahumma muqallibal qulubi sabbir qulubana ala dinika. Allah ya samu dace. Assalamu.
Kuma saboda rashin tsoron Allah wai ya gama wai ya ce Allah ya sa mu dace. Ai Allah yana karɓar addu'a ne idan aka yi ta bayan an yi masa ɗa'a. Shi yasa za a ga Allah yana karɓar addu'ar bayi yayin da suka gama wata ibada. Misali, a kamar yadda muka faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mai azumi ya zo buɗe baki yana da addu'a a bar karɓa. Kaga ai ya gama ibada ne ta azumi yake da wannan. Wanda ya gama sallah shi ma yana da addu'o'i, zikirai da yake yi, da kuma du'a'u mas'ala a sallan nafila, shi ma ana karɓar addu'arsa. Wanda suka gama aikin hajji suka zo yawmun nahari, wannan yini ɗin na yawmun nahari, lokacin da musulmi suke yin sallar idi, lokaci ne na amsa addu'o'in bayi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a fita har da mataye masu jinin al'ada, liyashhadna alkhaira, saboda su halarci alkhairi da musulmi na musul da zai sauka a wannan lokaci, da kuma wato ainihin addu'ar musulmi. Kaga wannan sun wato ainihin gabatar da wata ibada ne. Amma kai kuwa Allah ka gama saɓawa, dan ƙirƙirar bid'a da yaɗa bid'a saɓan Allah ne. Shi yasa ma ruwaya ta tabbata cewa Allah ya tsinewa ko Allah ya tsinewa wanda ya ƙirƙiri bid'a a garin Madina, ko kuma wanda ya taya shi wajen ƙirƙirar ta ko kuma yaɗa ta. Allah muke roƙo ya datar da mu, Allah muke roƙo ya shiryar da mu, Allah muke roƙo ya ganar da mu cewa mafitar muminai shine riƙo da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan shine kaɗai aka aiko maka, kuma shine wanda Allah zai tambaye ka dangane da yi masa ɗa'a. Kamar yadda ‘yan uwa suka sani, a cikin ƙabari tambayoyi guda uku da za a yi maka, za a tambaye ka: ma za ta ƙulu fi rajulin ladhi bu'isa fikum, me kake cewa dangane da wannan mutumin da aka turo a cikin ku? Babu wanda zai tambaye ka akan wani ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ka dage ka yi ɗa'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka samu tsira, ya kai ɗan uwa mai albarka. Allah nake roƙo ya amsa ibadunmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.